Rahmatullahi wa barakatuh. Wannan makaranta tamu mai albarka, insha Allah a yau za ta fara fitar da karatu kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu fara. Insha Allah lokaci ya zo wanda za mu fara ne akan yadda ake kunna kwamfuta. Duba da shi kwamfuta, in za ka nuna, dole sai ka nuna zahiri ta yadda mutum zai fuskanci me kake nufi ɗin da sauransu. Ba zai yiwu a ce ta bidiyo na kwamfuta za ka nuna ba. Dole kwamfuta muna da kala biyu, akwai laptop, akwai kuma desktop. Wannan ita ce laptop, wannan kuma ita ce desktop. Wannan ita ce desktop, wannan kuma ita ce laptop. So yanda ake kunna kwamfuta ta desktop, farko za ka je switch, wanda kowace desktop tana da gurin switch ɗinta, makunninta, kamar yadda wannan wanda kuke gani ɗin nan kamar makunni ne na rediyo, amma ba shi bane ba. Idan ka danna, za ka jira shi zai yi booting, wanda shi ake kira kamar me kenan, abin da zai ɗan dinga jujjuyawa haka. Za dai ka ƙyale shi ya ɗan ɗau waɗansu mintuna. Daga nan idan ya buɗe, to sai kuma zai kawo ma fuska ta desktop kamar yadda kuke gani ɗin nan a laptop. Wannan fuskar zai kawo maka. To daga lokacin da zaka kashe ita kuma kwamfutar, normal ka kunna using wannan switch ɗin na desktop. Shi kuma switch ɗin laptop shine wannan. Wani zubin zaka iya ganin sa a nan, wani zubin zaka iya ganin sa a ƙasa. So dai daga lokacin da aka baka kwamfuta, tsayawa za ka yi ka nutsu ka gano ina ne gurin switch. Duk inda ka gan shi dai za ka gan shi yana da alama kamar nan a desktop, alama kamar haka a laptop. So bayan ka gama kunna kwamfuta, ta kunnu successful, sai kuma kake buƙatar ka kashe ta. Dama already kamar yadda muka yi bayani, akwai right clicking, akwai left clicking, wanda in ma ba mu yi bayanin ba za mu yi insha Allah. Za ka koma kan start, shine wannan. Bayan ka hau kan start, sai ka shiga, sai ka yi right clicking a kai. Idan window ka window 8, window 10 ne, sai ka shiga shutdown. Kana shiga shutdown, zai tafi na ɗan wani lokaci haka. Sai ka jira shi zai ɗan gama yin booting. Kamar yadda na gaya muku, idan an zo kunna kwamfuta, nan ma yana yin booting. Gashi nan yana wannan abin da yake shine ake kira booting. Yana ɗan jujjuya, yana jujjuya. Bayan ya ɗan ɗau waɗansu lokaci, zai kashe kansa. Sai ka ce shutdown. Dama wayannan abubuwa ne waɗanda nake aiki a kansu, so duk ba buƙatar su. Sai ka ce, sai ka danna mata kawai shutdown. Yana ɗan ɗaukar lokaci. Kun ga yanzu kwamfuta ta mutu. Za ka lura sosai wajen kashe ta ɗin da akwai danger wayanda suke fitowa. Kowace kwamfuta akwai irin nata inda yake fitowa. Sai ka tabbatar da cewa kwamfutar nan ta ɗauke gaba ɗaya. To yanzu kuma za mu nuna yadda ake kunna kwamfuta a laptop. Kamar yadda na ce muku, idan ka kunna, za ka ga yana yin booting a hankali, yana tafiya, sannan har ya kai ga ta kawo. Yanzu za mu yi bayani akan yadda za ka kunna laptop ita kuma. Inda desktop ɗin yanzu ba a kunne take ba. So idan ka danna switch, wannan shine switch ɗin kwamfutar. Idan ka danna shi, za ka jira shi, za ka jira ita kwamfutar har ta gama booting. Wanda zuwa yanzu dai wannan kwamfutar da muka kashe ba ta gama ɗaukewa ba. So don haka da ka danna, za ka ga bai kawo ba. So dole sai ka bari ta ɗauke gaba ɗaya. Idan ta ɗauke gaba ɗaya, sai ka danna ainihin switch ɗin. Yawwa, wannan shine madannin kwamfuta na switch. Idan ka danna shi, wuta za ta kawo a wajen F12. Ba dole ne sai akan F12 ɗin ba. Wani zubin zai nuno ma "Press the escape key for start menu", sai ka danna escape. Kana danna escape, zai kawo ma window. Nan gurin shi ake kira booting. Shine a matsayin kamar kwamfuta tana tunani kenan kafin ta baka result. So in ka jira shi na ɗan waɗansu sakunkuna, za ku ga ya sa "Welcome", alamar tana ƙoƙarin buɗewa ɗin kenan. Sai ka daɗa jira har ya ɗan yi taking time ɗin da zai saka ma ainihin kwamfuta ɗin. Har yanzu yana tafiya ne, so Wannan shine yadda ake kunna kwamfuta a taƙaice.